Mai girma mai masaukin baƙi, chairman na Suleja Local Government, kuma tsohon kakaki na Suleja Local Government, Honorable Ahmed Duku Kasim, mai girma party chairman na Suleja Local Government, party chairman na Tafa, party chairman na Gurara, party chairman na Paiko, Munya, Shiroro, Chanchaga, Bosso, Rafi, da sauran ciyamomi da kuma shugabannin jam'iyyar APC na Zombi, babban amininmu, wakilin speaker na jihar Neja, Honorable Kabir Abdulmalik, ɗan majalisar jiha mai wakiltan Paiko, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, mai gida.
Wakilin minista na matasa, Mr. Luka Jonathan Mangset, muna maka barka da zuwa. Elected chairmen na Suleja, Gurara, Tafa da Zombi ga baki ɗaya da suka halarci wannan taro, kansiloli na Suleja, Gurara, Tafa da suka halarci wannan taro, iyayena mata, ‘yan uwana samari, iyayenmu dattawa, da ciyaman na Rafi Local Government, jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bayan miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan taro domin ƙaddamar da koyar da sana'o'i ga mutane 1,000 na wannan gunduma nawa Suleja, Gurara, Tafa Federal Constituency, muna roƙon Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kamar yadda bayani suka gabata, mu dama na talakoki ne, mu kuma na jama'a ne. Mun ɗauki alkawarin za mu yi adalci gwargwadon iko, gwargwadon iyawanmu. Mun kuma yi alkawarin cewa za mu ba da wakilci mai kyau gwargwadon iko, gwargwadon iyawanmu. Domin duk yadda mutum ya kai da iyawa, ba zai iya ba sai Allah. Saboda haka nan za mu yi daidai gwargwadon iko da kuma iyawan da Allah ya ba mu. A ci gaba da ganin cewa mun tallafa ma mutane, musamman marasa ƙarfi, kama daga matasa maza da mata da kuma iyaye mata, yau za mu ƙaddamar da wannan taro da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, a inda za mu koyar da sana'o'i da ya kama daga fashion design da knitting da cake making da beads making da shoe making da roof air freshener da tailoring da sabulu da computer training da dai sauransu. Wannan tallafi yana ɗaya daga cikin abin da muka ƙudura ma zuciyarmu cewa idan Allah ya ba mu iko za mu yi. Domin a lokacin da ka taimaki mutum, ka koya mar sana'a, ka ɗauki jari ka ba shi ya koyi wannan, ya je ya fara yin wannan sana'a, to in dai mutum ne wanda ya san zafin kanshi, zai riƙe wannan abu da muhimmanci domin ya taimaka ma kanshi da kuma ƴan uwan shi. Domin duk yadda ɗan majalisa ya kai da iya yin doka da iya yin ƙuduri, muddin bai waiwa ya dubi jama'an shi, ya dubi wasu hanyoyi da zai bi domin ya ga taimaka ma rayuwarsu ba, to akwai sauran matsala a ƙasa. Hakan shi yake haifar da kullum sai ka ga mutane suna cika a gidan ko ciyama ko kansila ko ɗan majalisa suna bani bani. To in Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, kafin June 2019, ina sa ran in Allah ya yarda irin wannan training Da ba da tallafi, za mu yi ma mutane 10,000 a wannan masarauta.
Allah ya da, Allah ya da. Wannan gaske ne.
Wannan shine phase na farko wanda za a koyar da su wannan sana'o'i wanda.